Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Adadin masu coronavirus ya zarce 200 a Kano. Sababbin alƙaluman ma'aikatar lafiyar jihar Kano ta fitar da misalin ƙarfe 11:58 na daren Alhamis ta ce adadin masu ɗauke da cutar corona a jihar Kano ya kai 219. An samu ƙarin adadin ne bayan samun mutane 80 da suka kamu da cutar cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Jadawalin jihohin da cutar ta ɓulla da hukumomin daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta fitar ya nuna cewa Kano ce ta biyu a yawan masu fama da cutar bayan Legas mai mutum 976. Kashi 71 cikin 100 na waɗanda aka samu ɗauke da cutar sun fito ne daga jihohin Legas da Kano, sai birnin tarayya Abuja. Wannan alƙalumar da hukumar NCDC ta fitar a daren Alhamis na waɗanda suka kamu da cutar na nuni da yadda annobar ke ƙara bayyana a jihar Kano. A baya-bayan nan an ringa samun mace-mace masu yawa tsakanin jama'ar jihar ta Kano, sai da gwamnatin jihar ta ce babu alaƙar ƙaruwar mace-macen da cutar corona. Yanayin da jihar Kano ke sake tsintar kanta na zuwa ne a daidai lokacin da likitoci ke bayyana fargabar watakila a samu koma baya a yaƙin da ake yi da annobar corona saboda rashin kayan aiki. Likitoci dai suna kukan rashin kayan kariya, lamarin da suka ce yana jefa su cikin haɗarin harbuwa da cutar corona. A farkon makon nan ne dai gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi zargin cewa an watsar da jiharsa a yaƙin da gwamnatin tarayya ke yi da wannan annoba. Wannan dalili ne ya sanya shugaban ƙasar ya sanar da dokar hana fita ta mako 2 da kuma tura wani ayarin manyan jami'an kiwon lafiya zuwa jihar domin gudanar da bincike da kuma daƙile matsalolin da ke fuskanta. Yanzu dai akwai mutane kusan 2,000 da ke ɗauke da wannan cuta a Najeriya, cikinsu 319 sun warke yayin da 58 suka rasa rayukansu.